Da ɗumi-ɗumi, amaryar Gfresh ta yi yaji, mai bakin kiss ta ji daɗin ƙwamushe mai kunnen ƙashi na TikTok. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na TikTok fa a halin yanzu yake ta trending, inda aka ji Gfresh na cewa matarsa ta yi yaji. Gfresh Kano State Material dai an hango shi ne a wani shagon kemis, inda ya tafi domin ya samo maganin Panadol domin ciwon da ya kama shi, inda ya ta yin iƙirarin cewar matarsa ta yi yaji, matarsa ta yi yaji, shi yasa yake ta neman magani, inda a duk sanda ya ga mace sai ya ce ta nemo masa matarsa, ta nemo masa matarsa, inda 'yan comment section suke cewa Allah ya ƙara. Su dama sun san ai wannan yajin da matarsa ta yi dama za ta yi shi. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wayyo Allah, matata ta yi yaji. Wayyo Allah, matata ta yi yaji. Ta yi yaji. Na zo kemis a bani Panadol. Na zo kemis a bani Panadol. Matata ta yi yaji. Yaji, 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 yaji. Ta bani wuta, ta yi yaji. Wayyo Allah, matata ta yi yaji. Wayyo Allah, matata ta yi yaji. Wayyo, a bani, dawo mini da matata. Ki dawo mini. Na zo a bani Panadol. Matata ta yi yaji. Yaji, yaji, yaji. Wallahi zan sha ruwa fa. Wallahi. In ban da Allah ake wa azumi, wallahi da na sha ruwa yanzu. Wallahi zan sha ruwa fa.
Har ka sha ruwa, ya haƙuri.
Zan fa sha ruwa ba kai. Baba Tubula. Baba Tubula, kana ji? To jama'a, kun ga mu ne a cikin da logo ɗin kamfanin da suke signing ɗina watan da ya wuce. Kamfanin Salincoms. Kamfanin Salincoms da ke cikin kasuwar Farm Center. Yawwa, kun ga logo, this is the logo of the company of Salincoms. Yawwa, wannan bonanza ne, wannan abubuwa ne na kyauta kawai da za a ba da, za mu babba da kyaututtukan su. Dan Allah, wannan wai taka mai garin buɗi dis. Mai garin buɗi dis suna ganin nan bidiyo da kyamara mai garin buɗi dis mana. Ga ta dai 16 ce, amma mai garin buɗi dis. To wannan da kuke ganin su a face, abinda muke so kawai ku yi a social media, a TikTok, shine kawai kai screenshot din page din kamfanin Salincoms, right? In kai screenshot Na kamfani.
na kamfani. Yauwa, sai ka ɗora kan bidiyon ka, amma da ka yi amfani da content ɗinka.
Dama content ɗinka za ka yi amfani da shi.
Eh, ka amfani da content ɗinka.
Dole ka yi amfani da content ɗinka, kun gane? Wannan babban kamfani ne, kun ga Baba Tumula ma yana nan yana hutawa a halin yanzu. Karatun sallar la'asar bai faru. Yawa daga Kabiru mai Indomi. Shi ma Kabiru mai Indomi ya samu sana'a. Ya mana a kamfanin Salincoms.
Kai kuma Garba mai Salincoms.
Cire wando. So, kun SR.
SR. Ta kamfani ce.
Sabuwa kar.
Eh, kamfani. Na biyu zai samu A14. A A15 ne ko? A15. Sannan na uku zai samu A14. Amma yadda za ka ci wannan gasar shine kai amfani da na daga na huɗu zuwa na 20 zai samu Aiwa.
Waɗannan goma na huɗu. Gaskiya. Gaskiya kamfanin nan sun yi.
Wallahi.
Kuma da abin da kuka ganna a ciki ba kun san ba soki burutsu bane.
Ba fa gaya musu fa yadda za su ci wannan abin ba fa.
Yadda za ku yi, ku yi kawai bidiyo za ku yi.
Da content ɗinka.
Screenshot.
Da content ɗinka.
Yawa, Screenshot za ku yi kawai normal ne da ake bidiyo a TikTok. Kawai ka ɗauki hoton wani ka kafa ko ka ɗauki hoton wani menene kai abin nan. So kawai za ka ɗauki hoto ne, screenshot ɗin page ɗin Salincoms ɗin a TikTok.
Sannan kai following ɗinsu, kai tagging ɗinsu.
kuma sannan In kai bidiyo kawai ka samu viewers, the more kana samun viewers, the more kyautar ka za ka samu falle ya sabo wayan.
RSR.
Yau in ba baka ba, ni ka tambaye ni Kano State Material G Fresh Ka ce bidiyon ka ya tafi viral ba a baka ba, ballantana ma nan dole za a baka.
Salami.
So shine kawai magana challenge din kenan. Yau daga nan zuwa yaushe challenge nan zai kare?
Sati 2 masu zuwa, ranar Juma'a ta sama, ba mai zuwa ba, ta sama.
To sati 2 masu zuwa, yau wace rana?
Yau muna Asabar.
To yau Asabar ko?
Eh.
Yau Asabar ko?
Eh.
To Juma'a ta can sama kenan.
Yes.
Daga nan zuwa Juma'a ta can sama.
Za a an
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Khadija mai bakin kiss ta ji daɗin ƙwamushe mai kunnen ƙashi na TikTok. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na Khadija mai bakin kiss, inda ta fito tana murna akan an ƙwamushe mai kunnen ƙashi na TikTok, inda ta ce alhamdulillah, alhamdulillah. Dama ita ba ta taɓa roƙon Allah ba Allah bai biya mata buƙata ba. Inda dama ta roƙi Allah subhanahu wa ta'ala Da ya sa a kama mai kunnen ƙashi, kuma yanzu gashi mai kunnen ƙashi ya shigo hannu. Inda dai ta masa wankin babban bargo, inda ta ce dama ya taɓa malamin addinin Musulunci, wato marigayi Sheikh Jafar, ya Allah Subhanahu wa ta'ala zai bassa? To gashi nan kuwa ya shigo hannu. Sannan ta ƙara da cewa 'yan sandan da suka kama shi, don Allah su cire masa ko hannu ko ƙafa, yanda babu abin da zai ƙara yi ko kuma na rashin mutunci. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Gurguje dai, alhamdulillah, mai kunnen ƙashi ya shiga hannu. Babu kalar zagin da bai mun ba a TikTok. A ce min ya karuwa 'yan sanda, ya dawo ya ce mini sai ya kashe ni, shine ajalina. To yau dai ya gama zage-zagen manyan ma'aikatan Najeriya, yau an ci kutumar ubansa an kama shi. Ai ni daman ban taɓa sako mutum gaba ba na ce Allah ka sakan ko Allah ka mun, Allah bai mun ba wallahi. In dai na ce Allah ya mun, sai kun ga Allah ya mun. To Allah ya sa ya shiga hannu yanzu. Don uwarka sai ka kuma fitowa kana zagin Kiyawa din, kana zagin DSS, kana zagin Sheikh Jafar. Ai duk wanda ya taba janibin Ubangiji, wallahi sai ya ga ƙarshen shi. Ka fito kana zagin manyan malamai wanda Allah ya ce mu bi malaman mu, bi iyayenmu, mu ma sai iyayenmu su bi mu, kuma mu bi malaman mu magada annabawa. To don kutumar ubanka, ta ya zaka gama da duniya lafiya? Mai kunnen kashi nan fa ka fito kan TikTok saboda jaki ne kai, kare dan karya wanda karya ta yafe ta haife kuma ta yaye, kake cewa wai sai ka kashe ni. Amma ban ɗau wani mataki ba, na bakka da fitowar rana da faduwar ta. Yau gashi Ubangiji ya sa ka shiga hannu. To me nake jira illa in ce Ubangiji Allah ya sa a can ma'aikatan za su kashe ka. Ku kuma ma'aikata, kwastan, yan sanda, sojoji, in dai kun san me kuke, kuna da hankali, ku mutane ne na ƙwarai, wallahi kar ku bashi ya da rai, ku kashe shi. Ko ba ku kashe shi ba, a halittarsa ku zare mai hannu ko ku zakule mai takashinsa, ku masa cushen ice da goban aka ce ya fito iskanci, wallahi ba zai ba. Babu kalar zagin da wannan tsinan nan bai mun ba. Mutsiyaci, tsinan ne, jaki, jahili da kiki. Ai ban taba cewa Allah ya mun ba bai mun ba wallahi. In dai na sako mutum gaba na ce Allah ka saka, wallahi ba a shekara ba sai Allah ya saka mun, in dai ban da haƙi akan abin da mutum ya mun. Saboda ka fito ka zagi Abdullahi Haruna Kiyawa a kwanakin baya, na fito na zage ka. Wannan mutumin yana da daraja, yana da kima, yana da mutunci a ido na. Ko da ake cewa 'yan sanda 'yan iska ne, ba mutanen arziki ba ne, to shi dai wannan ya ciri tuta, shi ba dan iska ba ne kuma mutumin arziki ne. Ka fito kana zage sa saboda ne magana kace sai ka kashe ni, kai maganganu wa inda saboda jahili ne kai ba su dace ba. To yau gashi Ubangiji Allah ya sa cikin sauƙi 'yan sanda a Abuja sun maka shigo shigo ba zurfi akan ka zo zaka ba da guri akan sari. Ka zo ka zaci mutane ne irin ku na 'yan harka, ka zo aka damƙe ka. To wala ma'aikata, dan Allah ku kashe shi, dan girman Allah ku kashe shi, kar ku bar shi ya dawo da rai. Ku taimaki rayuwa ta, ku kashe shi, saboda wallahi wallahi ni kashe wannan tsinan nan shine abin da ma zai sa wallahi in san ma'aikata ku ba 'yan tasha aka ɗauke ku aiki ba. Wannan tsinan nan kare ya zagi kwastan, ya zagi 'yan sanda, ya zagi soja, yau za zo kan babban malami wanda duk Najeriya muna sa mai nan yana aljanna, da yake shi mutsiyaci ne, tsinan ne, dan tasha, dan tafiya ƙasa ba takalmi. Ji zagin da ya zo yana yi. Ai ni ba a taɓa cin zarafi na nace Allah ka mun ba bai mun ba. Wala duk wanda ya ci zarafi na na ce Allah kai mun, wallahi ba za a shekara ba sai Allah ya mun.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa amaryar G-Fresh ta yi yaji bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na TikTok inda yake ta trending, inda muka hango G-Fresh ya fito yana ta cewa matarsa ta yi yaji, matarsa ta yi yaji. Inda muka hango G-Fresh Kano State Material a wani shagon chemist inda ya je domin ya samo maganin Panadol domin ya samu sauƙin ciwon da ya kama shi. Sannan kuma a duk lokacin da ya ga mace sai ya ce a je a nemo masa matarsa, a je a nemo masa matarsa. Sannan kun ji cewa Khadija mai bakin kiss ta ji daɗin kwamushi mai kunnen ƙashi na TikTok, inda ta ce alhamdulillah, alhamdulillah da aka kwamushe shi, dama a kwanakin baya ya addabe ta. Sannan ta ƙara da cewa ai ta in dai ta roƙi Allah Subhanahu wata'ala, Allah yana biya mata buƙata, shi yasa ta roƙi Allah ya sa a kama shi, kuma yanzu gashi ya shigo hannu. Sannan ta ƙara da cewa yanzu 'yan sanda kada su sake shi sai an masa wani lahani ko a cire masa ƙafa ko kuma hannu. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.